Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 19 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da sauri Balaraba ta sunkuya tana duba kafar ta guda wacce soyayyen mai ya nasarar zuba. A lokaci guda yatsun kafar ta suka tashi saboda man da aka zuba wa Walidi, ita ma ya same ta. Shi ko Walidi ko ta kan kafar shi bai yi ba, ya kan Shamsiya da wani mahaukacin duka. Na gudu ta cikin gidan domin ta san zai iya ji mata ciwo. Duk suna tsaye a tsakar gidan ta shigo a guje ta nufi ɗakin su ta kulle ƙofa. Tana zagin Walidi. Tana ka manta ranar da ka kona ni a kanta, wallahi na so ita man ya sama shegiya mai siffa aljanu. Kwafa Walidi kawai ya ce sai dai in ba za ki ƙara fitowa ba, amma billahi lazi sai na ƙone miki wannan bakar fuskar taki wacce ta gaji da bilicin. Ɗakin Balaraba ya nufa yana ƙoƙarin buɗe mata. Lokacin da ta shigo cikin gidan kai tsaye ɗakin iya ta nufa. Duk mutan gidan babu mai kula ta, gwara ma matar kawu wato Sadiya. Ita kuma ba ta zama, kusan kullum tana hanyar gidansu tana jinyar mahaifiyarta. Iya na kwance kan wata yamutsatsiyar katifar ta, jikinta rufe da zani. Sai rawar ɗari take yi. Sadiya da Usman suna zaune sun zabga uban tagumi, suna tsoron su fito Lantana ta dake su, domin haka take musu kullum, shi yasa in suka dawo daga makaranta har in dai yayansu bata dawo ba to sai su yi zaman su gurin iya. Jikinsu ya yi sanyi da rashin lafiyar iya. Shiga ta ɗakin cikin sallama, Sadiya ta amsa ta ce yayar mu sannu da zuwa. Sannu Sadiya, kuna zaune ku kaɗai? Iya bacci take ne? Yanzu ta tashi ta je ta alwala, ko sallah ba ta yi ba ta koma ta kwanta. Sadiya ta faɗa tana kallon yayar tata. Yayar mu kin dawo lafiya? Usman shi ma ya faɗa hankalin shi na kanta. Lafiya lau Usman, ka yi karatu a makaranta ko? Eh na yi, yamma an karɓi har da aka bamu. To ka dage da karatu, ni kuma na yi maka alƙawarin zan siya maka keken hawa. Murna yake sosai ya miƙe ya ƙaraso inda take riƙe hannunta. Ya ce na gode yaya, Allah ya biya miki bukatunki. Amin Balaraba ta ce ta mayar da hankalinta kan iya. Ta ce iya sannu da jiki. Kai kawai iya ta iya ɗagawa, bari in ɗauko miki hijab mu je kemis kin ji. Ɗaga kai ta kuma yi a karo na biyu. Da taimakon Balaraba iya ta miƙe ta sa mata hijab ɗin. Ta rakota suka fito, su Sadiya nan suka zauna jiran dawowarsu. Kasancewar Walidi ya fita daga gidan ya sa Lantana ya musu wani kallo shekeke. Ta ce munafuncin banza da wofi, zaki wani lanjare ki ce baki da lafiya. Duk ku je ku gama munafuncin naku ku dawo ku same ni, ce dai Lantana ban canza ba. Babu wanda ya kula ta a cikin su. Uwa lokacin tana ban ɗaki sai ita kaɗai a zaune a tsakar gidan. Suna fita suka ci karo da Sallau ya dawo. Tun daga bakin lungu lungu aka sanar da shi abin da ya faru a gidan. Cikin tashin hankali ya shigo gidan. Ya ji daɗin ganin ta, saboda haka sai ya ja ya tsaya yana surfa mata ashar. Ya ce ban taɓa sanin ke ‘yar daba ba ce sai yau. Duk ikirarin da mutane suke akan ‘ya'yana cewa suna harkar daba, ashe ba haka ba ne. Duk abin da ya faru ɗazu ina da labarin shi. To bari ki ji wani abu da baki sani ba. Duk yayyar da kike yi wa Iro shine dai mijinki, ko kin ki ko kin so. Saboda haka dole ne zaki je har ɗakin shi ki bashi haƙuri. Idan kuma kin ki sai dai ki je ki nemi wasu iyayen ba mu ba. Domin ni nan da kika gani sharri na yafi kala dubu, wallahi duk inda kika shiga sai na je na ɓata miki suna. Ya ƙara she maganar a zafafe. Da ƙyar iya ta buɗe baki ta ce haba Sallau, bai kamata ka faɗi wannan maganar ba, kamata yi ka bi ba'asi kafin ka yanke hukunci. Me Iro ya mata da har ta ɗauki mataki a kan shi? Ni duk da a kwance nake a ɗaki bana jin daɗi, hakan bai hana ni jiyo abin da yake faruwa da Iro da Balaraba ba. Amma kuma baka yi adalci ba ka zo kana mata faɗa, duk laifin nashi ne. Ke iya rufe min baki bana son hauka. Me zai yi mata kuwa wanda har za ta ɗauki wuƙa ta cire masa a ɗan yatsa? Wallahi sai kin biya kuɗin magani yanzu yanzu, domin yana can kemis za a yi mishi ɗinki. Na abin da ya faru shi Iro da kanshi ya je ya faɗa mun komai. Ni san ban ga wani laifi a nan ba, dan ya yi yunƙurin taɓa jikinki sabida shi ne mijinki. Dama kuma addini ya halatta cewar namiji zai iya taɓa jikin matar da zai aura kafin auren.
Domin ya san wace iri ce matar, gudun abin da zai je ya dawo. Saboda haka bayan kin biya kuɗin magani, za ki je ki bashi haƙuri har shagon shi kamar yadda na faɗa a farko. Cikin mamaki Balaraba take kallon shi jin abubuwan da yake faɗa. Bata taɓa yadda kawu Sallau mugun jahili ba ne irin yau. A wace mazhabar aka yadda namiji ya kusanci mace kafin auren su? Ita kan bata taɓa jin wannan ƙaulin ba. Iya ta ce, to ka yi haƙuri mu dawo sai mu yi maganar, insha Allah za ta bi umarninka kamar yadda kake so. Kaucewa ya ba su hanya ya ce, ku je ku dawo, za ku tadda ni, ina nan ina jiran ku. Suna fita shi kuma ya shige gidan yana zage-zage kamar wani mahaukaci. Lantana ta miƙe zaune tana taya shi zage-zagen. Ta ce, ashe ka ji abin da ya faru ko? Eh, na ji, ai shi Iran ya je ya faɗa min duk abin da ya faru. Kuma ina shigowa unguwar aka yi ta yayaɗa min magana. Ka gani, ai sai ka ɗauki mataki a kanta, in ba haka ba kuwa sai dai ka zo ka tarar ta kashe mu a gidan nan. Dan yarinyar ta zama abin da ta zama a duniyar nan. Nan Sallau ya zauna kusa da mahaifiyar tashi suna ƙara maimaita magana. Wacce ta fito daga banɗaki hannunta riƙe da buta. Aje butar da sauri ta yi ganin ɗakin Balaraba a buɗe. Tun ɗazu Walidi ya buɗe mata a lokacin da za ta shigo gidan. San ta manta bata kulle ba suka fita. Kai tsaye ɗakin ta nufa. Lantana ta miƙe da sauri ta bi bayan ta, shi ma Sallau ɗin miƙewa ya rufa musu baya. Bincike suke mata sosai a cikin ɗakin. Sun yi mata fulla-fulla da kayan sawarta sun jefo waje. Lantana ta ce, yauwa uwa. Daga katifar nan ko nan take ɓoye kuɗin, ki wasa maganin dukan ɗanki da ta yi. Ai kuwa kafin Lantana ta rufe baki Sallau ya ɗaga katifar da sauri. Babu komai ƙasan katifar ya mayar da ita ya aje. Dama Balaraba ba ta wani ajiyar kuɗi. Duk in ta samu na buƙata ne, shi yasa ba sa taruwa. Mafi akasari ma ta fi ajiyewa cikin jakarta kuma tana jikinta a rataye. Haka suka karaci binciken su ba su ga komai ba, suka fito suna ta zaginta kamar mahaukata. Babu abin da yake damun iya illa zazzaɓi na malaria. Nan mai kemis ɗin ya haɗa mata magani ya ce dole za a yi mata allura ta kwana 3. Balaraba duk ta biya kuɗin mai kemis ɗin. Ya ce, iya kin ci abinci ne? Ito ba sosai na ci ba. Iya ta faɗa da ƙyar. Ya ce babu damuwa, dama illar guda ɗaya ce a yi miki allura baki ci abinci ba. Tun da kin ci koya ne shikenan. Nan ya haɗa allura yi mata suka kamo hanya suka taho gida. Wurin wani mai balangu da gurasa suka tsaya. Balaraba ta sai mata gurasa da balangu suka wuce gida. Suna shiga sauran gidan suka dinga jin hayaniya tana tashi a gidan. Iya ta ce, wannan masifa ta gidan nan Allah kai mana maganinta. Iya ki ƙyale su sa yi sa gama, insha Allah na kusa barin gidan. Sai kowa ya huta tunda ni ce ba sa buƙata. Duk kuma wanda ya zalunce ni Allah zai saka mun. Balaraba ta faɗa lokacin da suke shiga gidan. Kayanta ta fara cin karo da su a watsa a tsakar gidan, wasu a gurin rijiya, wasu a kusa da shara. Cikin mamaki ta tsaya tana bin su da kallo. Dawowar Mabaruka kenan daga talla, tana tsaye ta da Shamsiya tana wasafa mata abin da ya faru. Tsalle ta buga tuwo kan Balaraba ta ce, Allah na gode maka. Kullum mu ake kira karuwai. Yau gashi Allah ya nuna mana karuwa a gidanmu. Za ta yi zina da ɗan gida. Ta da ke, ta da halinki shegiya karuwa. Ta ƙarashe maganar cikin ihu, dama hanya take nema wacce za ta ci mutuncin Balaraba saboda makure ta da ta yi a bango kwanaki. Kayanta da ke watsi ta bi tana ta murmusawa da kafafuwanta. Babu abin da Balaraba ta ce, ta kama hannun iya ta shigar da ita ɗakin, sannan ta fito su Sadiya na biye da bayanta suka shiga ɗaki. Zama ta gefen katifa ta zabga tagumi hannu bibbiyu. Tunani take yi ya za ta yi da rayuwarta da ta ƙannenta. Sai yanzu ta fara jin daɗi, sai yanzu ta fara jin raɗaɗi a kafarta. Kallon kafar ce ta ga ta ƙara ta sa alamun ƙuna. Ita ba wannan ne abin da ya dame ta ba, inda za a yi su fita daga wannan jaraba ita da 'yan uwanta. Shawarar da ta yanke kawai shine ta nemi gidan haya su bar gidan shine mafita. Duk wanda zai yi zargin ta ya daɗe bai yi ba, dama kuma a cikin zargin mutane take. Kullum tun tana jiyo motsin hayaniyar su ta silantana a tsakar gida har ta ji shiru da alamar kowa ya shiga ɗakin shi. Buta ta ɗauko ta fito tsakar gidan domin ta ɗaura alwala suka ci karo da Sallau. Ya shigo gidan abu jajan. Gabanta ne ya faɗi sai ta fara karanta inna lillahi a zuciyarta.
Tsayawa ya ce, "Yauwa, dama ɗazu gajiya ne na fita saboda abokaina suna jira na a waje. Gashi baki dawo ba. Saboda haka yanzu me ake ciki? Ki kawo kuɗin da na ce ki bayar domin za a sai wa Ira magani yanzu." Kawu, ina takardun gida da na shagona wanda mai martaba da yaron shi ya bani a gurin saukata? Gaban shi ne ya faɗi sosai saboda tun lokacin da ya karɓi takardun daga hannunta ya je ya sanya su a caca, lokaci guda aka cinye shi. Cikin inda inda ce, "Wannan maganar ki ajiye ta gefe guda domin ba zan baki a hannunki ba. Suna nan na adana miki. Kawu, ka je na bar maka su, ka yi haƙuri, ni a yanzu ba da wani kuɗi da zan baka wallahi." Ta faɗa tana ƙoƙarin shiga ban ɗaki saboda ta san tunda ta gan shi ya shigo afujajen ta san daga gurin caca yake. Wataƙila an cinye shi ne ya taho yana neman kuɗi ruwa a jallo. Ta san ko ta ba shi kuɗin gurin caca zai koma. Ba wai wani magani zai siya wa Ira ba. Tana jin shi yana zaginta. Ta shige wata ban ɗaki bayan ya gama zage-zagen nasa, ɗakin Lantana ya nufa sai ka ce zararre. Cikin ikon Allah duk ya tadda suna bacci. Dan ya tsallake su ya shige ƙuryar ɗaki ya fara lalube inda uwa take ajiyar kuɗi. Allah ya bayi sa'a ya ga wani ƙaton banki. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fasa shi. Ya ciro kuɗi za su kai kimanin 7,000, ya lissafa 5,000 ya bar sauran 2,000 a watse a gurin, ya tsallake ya ficewarsa daga gidan. Bayan ta yi da sallah, zama ta tana addu'o'inta kamar yadda ta saba. Usman ne ya farka daga bacci ya fara kuka yana, "Yaya, yunwa nake ji." Abin da yaron ya faɗa Sadiya ta hau tashi daga bacci, san ta manta bata ba su abinci ba, suka kwanta bacci. Sadiya ta miƙe zaune tana musu ke ido. Balaraba ce ta ce, "Tashi ki je ɗakin iya, kin ga na manta ban ɗauko muku abincin ki ba, abincin ku hukunci." Da sauri Sadiya ta miƙe ta nufi ɗakin iya. Iya na kwance kan darduma bayan ta idar da sallah, wani bacci ne mai daɗi yake fusgarta. Zazzabin ya sauka domin har wani gumi take. Sadiya ta sallama a ɗakin iya ta miƙe zaune ta ce, "Lafiya Sadiya?" Iya, kular abincin mu zan ɗauka." Iya ta koma ta kwanta tana cewa, "In kin fita ki ja mun ƙofar." Nan Sadiya ta ɗauki kular ta fita daga ɗakin. Buɗe kular Balaraba ce tana duba abincin, babu abin da yayi. Duk da yake da faduka ce har yanzu da zafinsa. Nan ta zuba musu suka fara ci da fiye wata ta ɗauko musu guda biyu. Usman ya ce, "Yayan mu, ke ba za ki ci ba?" "Zan ci mana Usman, kai dai ku ci ku koshi," ta faɗa cike da tausayin yaran. Bayan sun gama ta raka suka wanke hannun suka dawo ta gyara musu kwanciya suka kwanta. Nan ita kuma ta ci gaba da haɗa 'yan kayanta da suka rage tana saka a cikin akwatu domin ta ci alwashin barin gidan gobe, daga yau ta bar kwana a gidan. Sai wajen ƙarfe 1 saura na dare sannan ta kwanta. Cikin ikon Allah Asubar fari ta tashi daga bacci ta fito ta ɗora alwala ta koma ɗaki da sauri ganin ana iska sosai. Hadiri ya haɗu har an fara yayyafi. Tana jin masallaci bayan gidansu sun tayar da sallah ta fi sallah. Bayan an idar da sallar ta addu'o'inta ta ci gaba da zama kan darduma. Tana jan carbi kamar yadda ta saba. Wajen ƙarfe 6 ta fara jin motsin mutanen gidan sun fara fitowa. Bacci ne yake fusgarta kaɗan kaɗan sai ta ji hayaniyar uwa tana buga ƙyauren ɗakinta ta tare wa Sallau hanyar wucewa tana zunduma mishi ashar. "Wallahi talla babu wanda zai yi min wannan ɗanyen aikin sai kai, domin dama ka sha auna fasa min asusun nan ina kama ka, shine jiya ka faki ido na sai da ka bari na yi bacci ka fasa ka kwashe min kuɗi. Wallahi Sallau ko ni ko kai a gidan nan, don ba zan sha wahalar neman kuɗi na ba ka dinga bin dare kana sacewa, ba za ta sabu ba bindiga a ruwa." Ta karasa magana tana tattaro wuyar rigarsa ta cakume shi katamo. "Shikenan daga kin ga an fasa miki banki an kwasar miki kuɗi sai ki ce ni ne saboda kin raina ni. Duk barayin ƴaƴanki ba kya tuhumar kowa sai ni. To komai masifar ki dole ne ki sake ni in je in yi alwala in yi sallah tunda ke ba za ki yi ba. To ai sai ki bar ni na idan ba za ki hana ni ba." "Kai da Allah rufe min baki," ta faɗa tana kai hannunta a daidai bakinsa kamar za ta kwaɓe, kamar za ta dake shi. Ta ci gaba da cewa, "Kai har kana da bakin da zaka faɗi wata magana akan sallah? Akwai babban maƙiyin Allah irin ka? Ai sallah in ka ga na cika ka a gurin nan to ka tabbata ka fito min da kuɗi na ne." Ta faɗa tana ƙara tattaro wuyan rigarsa. Ƙarfi ya sa ya angije ta ta faɗi ƙasa a ragwajab.
Ya fito daga ɗakin da sauri ya nufi ƙofar fita daga gidan. Da gudu ta biyo bayan shi tana huci. Cikin tashin hankali da masifa ta ce, "Ni ka tunkuɗe ko? Har ƙasa ka faɗar da ni a gaban yarana. To yanzu zan ga yadda za a yi ka fita daga gidan nan. Matuƙar ba kuɗi na ka bani ba." Mutanen gida duk sun fito suna kallon ikon Allah. Uwa ta shaƙe wuyan Saulo sai huci take. Na waɗa su matar ta ya ingije ta, domin uwa tana da mugun ƙarfi sai ka ce doki haka take. Kifta ido yake kamar bera a ruwan zafi, bakin sai karkarwa yake. Ya rasa abin cewa, duk alamu na rashin gaskiya ya bayyana a tattare da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.